Idan ka san cewa baka da jari, to ga wani dama ta zo da zaka samu jari idan ba za ka rena ba, ko kuma idan ba za ki rena ba. So da farko dai na san na yi bidiyo da yawa akan maganar Interlink, ba lalle ba ne wani ya gani, wani in ya ga bidiyon ka wani ba zai gani ba. Shi yasa na ga ina bidiyo ɗaya, biyu, uku. So ni na gane abin da na gani, kai ma idan na gama bayanai na, kafin ka je ka fara yi, kai ma ka je ka bincike akan Interlink, ka je ka tambayi AI. Ka je ka tambayi AI wannan project din, wani su waye masu wannan project din. So zai baka bayani da Hausa ma zai baka bayani. In kana so da Turanci ne zai baka bayani, sai ka rubuta mai Hausa zai baka da Hausa. In ka ce mai English sai ka rubuta ka mai tambaya zai baka. Kun gane? Sai ni na san me na kawo. So idan ka san cewa ko kin san cewa kina buƙatar jari, ba za ki rena ba. To wannan dama ce, ga wani sabon mining da ya zo wa duniya daga ƙasar America. Daga ina? Daga ƙasar America. Kun ga a mining ɗin Pi yanda mutane daga wanda ya samu miliyan 10, sai wanda ya samu miliyan 1, sai wanda ya samu miliyan 2, sai wanda ya samu 200,000, 500,000 a Pi. To wannan mining ɗin da na kawo muku na Interlink, kuɗin da za a samu, billahi lazi la ilaha illa huwa, ko in dai ka tsaya ka yi abin da ya dace. Domin da farko bari in gaya muku wani abu. A yanda na lura da mutane ko na lura da mutane sun fi so ka kawo musu abin da za a cuce su. To ni kuma gaskiya ni bana talla irin wannan abubuwan. Me abin da za a cuta mutane? Ka kawo wani abu ka ce wa mutane ga wani abu ya zo da za ka sa kuɗi ₦200,000. Idan ka sa ₦200,000, duk sati za a baka ₦20,000. To za ga mutane jikinsu na rawa. Ko kuma a ce wa mace ki sauri ki je ki kwaso kayan ɗakin ki, ki zo ki saida su, ki kawo kuɗin ki zo ki zuba akan wannan project ɗin. Idan kin zuba za ki samu mahaukatan kuɗaɗe, duk sati za a dinga baki ₦50,000. Sai ga mutane suna jikin suna rawa suna irin wannan abu. Ka kiyaye irin wannan abun, ki kiyaye sa kuɗin ki a irin wannan abu. Interlink ba za ki sa ko sisi ba. Ko sisi ba za ka sa ba, kuma za ka samu jari, za ka samu kuɗi. Ba ko sisi ba za ka sa ba. Abin da ake buƙata, ana buƙata kamar a misali aiki ne za a baka, aka ce ga wani gona can da ciyayi, a baka fatanya ko lauje, a ce ka je ka yanke wancan ciyawa. In ka gama za a biya ka. To Interlink aiki ne. Idan ka san kana neman jari kuma za ka yi aiki, to ga aiki na kawo. Me ake so? Duk bayan awa 3 za ka je ka danna mining. Duk bayan awa 3 za ka danna mining. Wayan nan kana da ita. Datan nan kana sa ta. To shine kawai ake buƙata. Sai lokacin ka da zaka duk bayan awa 3 ka je ka danna mining. Kar ku manta fa yanzu mana 2026 ne. Ba wai mining da muka irin na da ba ne ba, ka danna mining sai gobe ka ƙara danna. A'a, Interlink ba haka ba ne. Ana buƙatar kai aiki. So a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda zaka buɗe shi da duk abubuwan da ake so ake buƙata ka yi. Ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, kuma sannan ka yi sharing ɗin shi. Kuma na muku alƙawari zan nuna muku tun daga farko yadda zaka cire kuɗinka har zuwa lokacin da zaka maida kuɗinka zuwa dala, har zuwa lokacin da zaka maida shi zuwa naira, daga crypto coins ya dawo dala, daga dala ya koma naira. Ni na muku wannan alƙawarin. So ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, ka yi sharing ɗin shi.
Abin da zaka shine
Farko ka tafi cikin Play Store ka je ka yi download din wannan application din mai suna Interlink. Bayan ka yi download din shi, zai tambaye ka cewa sign in ko kuma sign up, sai ka ce yes, sign up. Kun ga waɗannan ne za ku ba? So bayan ka yi sign up, so zai nuna maka page na gaba akan cewa ka sa kai creating ID number. Wannan ID number da ya aka ce ka sa, to wannan ID number sai ka sa lambobi guda shida. In ka sa lambobi guda shida, to idan ka ga ya nuna ma ja a ƙasa, ma'ana wani ya riga ya yi amfani da wannan lamba, sai ka canja wani number. Yawa, idan ka sa a haka za ka ga lamba da za ta yi, domin mutane da yawa sun buɗe. So bayan ka sa lamba da yayi, zai nuna maka continue a ƙasa, sai ka danna continue. Bayan ka danna continue a ƙasa, so me za ka yi na gaba? Kana danna continue ɗin nan, so zai nuna maka cewa ka yi creating another six number, ka sa, ma'ana ka ƙara sa wasu lambobi guda shida, ma'ana passcode. To sai ka sa lambobi guda shida. Bayan ka sa lambobi guda shida, za a ce ka ƙara maimaita wannan lambar da ka sa, ka repeating abin da ka sa iri ɗaya, sai ka ƙara maimaita abin lambar nan da ka sa guda shidan nan. Kana sawa zai nuna maka cewa continue, sai ka danna continue. Kana danna continue zai nuna maka cewa sign up, kai sign in da email ɗinka. Sai ka danna wajen Gmail, sai ga email ɗinka, sai ka zaɓi email ɗin da zaka amfani da shi, sai ka sa email ɗinka. Bayan ka sa email ɗinka zai ce maka, zai nuna maka cewa "I have got it", sai ka ce yes, sai ka danna okay. So kana yin wannan ka gama. Sai wajen mining nan, wajen nan ne wajen mining kamar da ke gani. Bayan ka danna mining, sai inda zaka je ka yi verify ɗin fuskar ka, ma'ana shine KYC, a tabbatar da wannan shine account ɗinka ne, ta nan da zaka ba za su bari wani ya shiga ya satan ma kuɗi ba. Sai ka zo ka sa fuskar ka a wajen. Bayan ka sa fuskar ka a cikin haske, kana yin wannan ka gama. Sai kuma most important abu guda biyu da za su yi wanda za su baka guda 1,000 kyauta. Ka ɗauki invitation code ɗina, wannan invitation code ɗin, sai ka taɓa wajen can sama wajen kan mutum ɗin nan. Kana taɓa wajen kan mutum ɗin nan, zai ga a ƙasa ya rubuta maka cewa referral. Sai ka taɓa wajen referral. Kana taɓawa, to a nan wajen, ka ga nan wajen, sai nan wajen zaka zo ka sa invitation code, wannan lambobin. Kana sawa sai ka danna submit a gefe, gashi nan zaka gani, sai ka danna submit. Kana danna submit, shikenan, wannan ka gama da shi. Za su baka guda 1,000 take yanke. In ka duba za ka kana da guda 1,010 kenan. So Kuma ana yin mining duk bayan awa 3, duk bayan awa 3 zaka ringa danna mining. Ka tabbatar da kai wannan abun. Sai abu na ƙarshe da zaka yi is very important, wanda suke bada shi ma 20%. A saman wayarka zaka ga wani kofi yana wucewa, wasu abubuwa suna wucewa, zaka ga wani kofi ya zo wucewa. Wannan kofin ya zo wucewa, ka dangwala shi, kana taba shi zai nuna maka sign in, sai ka ce yes, sign in. Zai ƙara nuna maka sign in, sai ka ce yes, sign in. To sai ka dan ja kasan wayarka, ka ja sama. In ka ja sama, za ga wanda aka rubuta pool. To sai ka taɓa wajen pool ɗin. To sai ka ƙara ja sama, ka ja, ka ja, ka ja, za ga inda aka rubuta cewa ka zo ka sa invitation code nan wajen. Sai ka kwafi wannan invitation code ɗin, sai ka sa a wajen. Kana sawa, to za su baka, za ka samu 20%. Gashi na a rubuta, za ka gani a wajen 20%. Wannan kyauta ne za su raba. Dan haka kai ƙoƙari kowa da kowa ya samu ya buɗe wannan abun. America ce ta kawo wannan abun, kuma ba na so ka yarda da abin da nake faɗa har sai ka je ka yi naka binciken. Kaka yarda da abin da nake faɗa hatta sai ka zo ka yi bincike da akan cewa abin da nake faɗa gaskiya ne ko ƙarya ne. Allah subhanahu wataala ya ba mu sa'a. Ku yi share din wannan abin da na yi domin wani su gani, wani ma bai san da wannan abin ba. So mutane za su gani kuma su amfana. Allah ya ba mu sa'a. Jama'a, sai an jima. Ka tabbatar da ka buɗe wannan abin. Kuma na muku alƙawarin zan kawo muku abin nan har zuwa ranar da za a yi launching. Sun ce za a yi launching a ƙarshen wannan shekara. To kaga kafin wannan lokacin kowa ya tara abin da ya tara. Kuma zan nuna muku yadda za ku cire kuɗin ku, yadda za ku maida coins ku ya koma dala, daga dala kuma ka maida shi zuwa naira. Na muku wannan alƙawarin. Allah ba mu sa'a. Yi sharing.